Allah ya mana muwafaka. To ala nan kuma za ta tafi ranar 9 ga wata, wadda za ta kama ranar Arfa, ita ce ranar 9 ga wata, Asabar ke. Wannan rana girmanta ya isa, wannan rana darajarta ta isa, wannan rana kimarta ta isa. Ita ce ranar da ya tajallal maula bi sifatil uluhiyya. Duk wata sifa ta allantaka a ranar take bayyana. Duk wata sifa ta allantaka to a ranar Ubangiji yake bayyana da ita. Kai kuma bawa kai ƙoƙari ka sifantu da sifa ta bauta. Ranar Allah ba jiki ba ne, amma dan ka gane wani abu da zai iya zuwa kusa da fahimtar ka, aka ce Ubangiji subhanahu wata'ala yana zuwa saman duniya. Wannan saman fa da muke gani wanda aka daga kai gadan ba Allah ba, ai Allah ba baya intiqali, ta'ala Allah an zalika ulwan kabira. Amma dan an baka misali da zai zo kusa da hankalinka, sai aka ce kamar ka daga ido ka gan shi gashi. Duk wata rahama, kusanci da gafara a ranar ta sauka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bayansa, yana cewa mala'ikunsa, ku kalli bayina shu'asan gubara, sun yi buzu, sun yi kura, kowanne ya cire kaya daga mayafin da ya lulluɓa sai ɗan zanin da ya ɗaura, ko gajeren wando ba sa, ba hula, ba tabaro, ba guru, ba laya, ba agogo, ba sambatsi, takalmi faɗi, ba wata ƙasaita, ba wata isa a ranar. Kowa bai isa ba, da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da koma wane ne, a ranar za ka gan shi a kwaɓe da wannan sifar. Kwanan nake jin wani malami yana ba da labari, ce Amina suka je za su gaida sarki Alhaji Ado Bayero, aka ce musu sarki yana da suka je kawai sai gan shi ba hula, ba rawani, ba riga, kawai sai dan mayafi ya sai kwarjin ya kama su, suka kasa karasa, suna kallon sa ir kasan yana ma da ido da idansa, sarki yana da gura-gura idanu, suka ido suka kasa karasa, sai musu dariya ya ce kun ga sarki ba rawani ko? Wannan gizo wani malami yana ba da labari. Suka karasa sai gaisa. Kaga kudurar Allah. Hahunal amlaku qad alaqat kullun ahad rajulin yabgil madad min ali la yaman. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, rabbuna al-mawla al-ajal. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, rabbuna al-ajal. ثم جئنا المنحنى والمدرج من منى ومنى ذات المنى كلنا بالحيف حل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الله. ثم أدينا السلام للذي ساد الأنام يا لقومي من مرام دونهم نجم زحل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر. Shehu Karibullahi a Sudani shine ke kwatanta, yana cewa hahunal amlaku qad anaqat kullun ahad. Ana wannan dawafin an cika ko a filin Arfa ga daga kafa kamar yadda zaka sa ɗaya babu. Yace wallahi a nan gurin mala'iku ne, mala'iku ne suke turereniya. Rajili ne yau sun zo da kafarsu ya gilma da su ma suna neman gafara min aliyin la yamal, daga Ubangiji al-aliyu. Ba abin da suke amma sun sauko. Shi yasa a Sahihul Bukhari manzo Allah ya ce ga annabi Adam ya zo yayi kama da wani, ga annabi Isa na yayi kama da wani, ga annabi Haruna yayi kama da wani, duk sun zo aikin haji. Shine nake ga alazai, ya ce ku yi haƙuri, kada wani ya taka ka kasa haƙuri kace zaka dake shi, baka san wani ne ba. Wani guri ne da yake cike da ban mamaki, har nake musu raha, nace kaka je ka dake wani aljanin ya da kai gida. Yace kulluna hibbun karim, kulluna aunun hamim, kulluna hibbun karim, lam yarid hawdal kasal. Ga soyayya, ga ƙauna saboda Allah, kowa so yake wa kowa hidima, kowa so yake wa kowa aiki, kowa so yake taimaki kowa dan a samu lada. Summa jinal munhana wal madarraj min mina wa mina zatil muna kulluna bil hayf hal. Allah ka yassare mana aikin haji. In ka ji za ka kudura ta Ubangiji a filin nan, za ka ga kasaita ta mahalicci a ranar kowa bai isa ba. To shine aka ce an ji Yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan faɗa, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubudiyya ake tabbatarwa. Ba abin da yafi abin da zaka faɗa a ranar, ba abin da yake girman wannan kalma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadisi Ubatu dan Sami kuma ya ce na ji manzon Allah yana yawan faɗa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai manzon Allah ya ce ai rabbu wa ana ashhadu. Allah ne ke faɗa ya ce shahidallahu, kan kowa ma yadda Allah ya yadda ya shaida annahu la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wal malaikatu, malaiku ma sun shaida, wa ulul ilmi, duk wani mai ilimi ya san ba abun bauta da gaskiya sai Allah, qa'iman bil qist. Manzo Allah ya ce ya Ubangiji ni ma na shaida. Subhanahu min wahidin la sharika la. Wannan rana ta Arfa an ce ba taɓa ganin shi ɗan ya shiga tashin hankali irin wannan rana, yana kuka, yana damuwa, yana burgima a ƙasa saboda gafara da Allah yake mutane da rahma. Daga an yafi sai ce an yafi musu, na yafi, na yafi, an yafi. Da haka suna can alazai sun tsaya, mu kai ma ka tsaya a ranar tsayawa ta haƙiƙa, ba iya azumi ba. Da yawa mutane suna shagala da shiririta, musamman mata. Wai ranar Arfa ita ce ranar kitso, ranar ƙunshi, ranar ta ma rasa ma me za ta tsaya ta na ibada, ko tasbihi cikin tasbihi ba ta bata ba, ta tafi kawai billahi ta karar da ranar, ba ta san me ake ba a ranar. Ana gwanjan rahama, ana markar karamci na Ubangiji. Saboda haka za mu mai da hankali tun daga yanzu, mu fara training, mu fara goge ranmu, muna yin azumin nan, muna yin azumin kuma zai kama ran Asabar. Akwai hadisi da aka ce Annabi sallama ya hana yin azumi ran Asabar, yana nan. Dama mu a Malikiya Imam Malik bai amfani da wannan hadisin ba, saboda a gurinsa hadisi ne mansuhi. To akwai wasu daga cikin malamai da suke amfani da shi cewa eh bai halatta mutum ya azumi ran Asabar ba, ko sai dai kai ran Juma'a sannan kai ran Asabar. To amsar da zaka bayar guda ɗaya ce, ai kai ba Asabar ka azumta ba, kai ranar Arfa kai, kai ba Asabar kai, kai Arfa ce. Saboda haka baka da matsala da ita. Wanda ya samu ko iya Arfa din ce yayi, Allah ka yassare. Wannan da shine ai da abin da za a faɗa an faɗa, kuma duk bayanin kowa ya iya shi, duk an sani. Kawai da ƙara zaburarwa ne da ƙara muhimmantar da in muna saka kanmu, tunda Allah ya ce ba lokacin da yake so a bauta masa irin wannan lokacin, to ko me za ka yi? Wannan fa kwanaki sun fi na Ramadan, mutane sun fi saba da na Ramadan, amma wannan kwana taran ta fi ta Ramadan, haka malamai sun ce ta fi ta Ramadan. Ba dai kawai dai mutane sun fi saba da ta Ramadan ne, amma ana barin alkhairi da yawa yana wucewa. Bayan an yi Arfa sai washe gari ko shine ranar sallah, sai ka tafi masallaci kai sallah asuba. Wasu ba sa yin asuba faran sallah. Sallar idi daban, sallar asuba daban. Sallar asuba wajibi ce, sallar idi ko nafila ce. Sai ka ji kayan asuba, in ka dawo in za ka iya ka daure kar ka ci komai. Annabi baya cin abu sai ya dawo daga sallar idi babba, sai a yi wanka. Sai na san ya ce manzo Allah ya umarce mu ranar sallah an nalbasa ahsana ma najid wa an natatayyaba bi atyaba ma najid wa an nudhiya bi asmana ma najid. Ya umarce mu mu sa kaya mafi tsada wanda muka mallaka ran sallah, to mu sa wanda yafi kowanne tsada ran sallah, mu sa turaren da yafi kowanne tsada ran sallah, sannan mu layya da dabbar da tafi kowace tsada irin. Sai ka haɗa kayan ka wanne ka fi so. In ka yi sabon ɗinki ba laifi, in ba ka da sabon ɗinki to na sallar ka wancan da ka yi sai ka wanke wanda ka fi so, sai ka zo ka sa shi ran sallah. Kana sa kayanka sai a tafi, an fi son a tafi a ƙasa. Manzo Allah a ƙasa yake zuwa idi, a ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Amma in hali yayi mutum ya hau abin hawa bai laifi ba, amma dai dan cikan lada a ƙasa manzo Allah yake tafiya. Kuma zikiri yake a hanya, tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Zikiri a fili ba a ɓoye ba, a fili. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Haka ake zikiri a ƙasa in an tafi, in abun hawa ne haka ake ta yi. Yanzu ne mutane suke jin kunya yin zikiri, sai a tafi ta surutu, watakila ana yin abin da ma bai halatta ba. Allah ya kiyaye. Amma da haka sunnar da take ba, duk iyayenmu na da haka suke, tun ada aka ake. Saboda haka da wa'annan sunonin na da wanda an san su tabbatattu ne a cikin sunnan manzo Allah sallama, haka annabi yake yi. Abdullahi Ibn Umar har kasuwanni ma yake zuwa yana kabar nan. Dan za mu tafi da Alhaji lokacin tun muna yara ana tafiya a mota haka, ana zuba yara, haka ake tafiya nan zikiri. Allahu akbar, Allahu akbar, baba lai tanko Allah ya ana bayarwa ana amsa, ana bayarwa da kansa, in ya gaji wani ya kama yi. Wannan zikirin shine yake tsarkake zuciya. Ko kaka sai ga zuciya tana dan samun haske, sai kaga tana samun annuri da albarka. Amma yanzu ba a iya. To mutum da bai ji kunya ya buɗe da ƙarfi an cibal ya ce go ba, shine kuma zai ji kunya yin zikiri. To zikiri yake. Sai a tafi masallaci, ana zuwa zama ake, ba a nafila a masallacin, ba a nafila, kawai zama ake a cigaba da zikiri, a jira zuwan liman. Liman yana zuwa to sai kowa ya miki, sai ya shiga yi sallah. Yana zuwa za a tada sallah, ba iqama ba kabba, kiran sallah. Ya ce Allahu akbar, kai ma sai kuma ce Allahu akbar, sai kai ma ka ce Allahu akbar, sai an yi sau bakwai. Imam Shafi ne ce sau takwas, Imam Wani ba sau uku, amma dai Maliku sau bakwai har kabbar haram. In an yi kabbaran nan bakwai sai karatu, an yi karatun Alkur'ani, liman ya gama karatu a raka'a biyu, ta farko bakwai, ta biyu shida, har ta dagowa. Sai a yi sallama. In an yi sallama ka a tafi, a dinga tsaya ana jin huɗuba saboda muhimmancin huɗuba. Da yawa mutane surutu suke bayan sallah kuma ba sa tsaya su ji huɗuba, sai su tafi su yi kansa asara. To ai ita ce cikon raka'a biyunka. Yana da kyau a ji huɗuba, kuma zuwa sallar idi abu ne mai kyau. Sai ga mutum ya tanku wai har ai sallar idi bai samu, wannan tabewa ta isa. Allah ya ce har mata fa, ƴan mata a tafi da su idi, har masu jinin al'ada, har masu jinin al'ada su je masallaci su kabarbari. In an tashi kabbara a yi da su, sallah ce kawai ba za su yi ba. Saboda haka bayan an yi sallah, liman ya yi huɗu ba ya yi addu'o'i, to kuma zai yanka rago. Ba a son mutum ya layya sarki bai ba ko liman. Manzo Allah ya dawo ya ga wasu sun riga sun yanka naman su, bai riga ya yi nasa ba, ya ce musu wannan layya ta ku ba ta yi ba. Innama huwa lahmun qaddamahu li ahli. Wannan nama kawai kuka yanka, tsire kuka yi, ba layya bace. Sai sarki yayi, shugaban gari yayi, to sannan sai kowa shi ma yayi nasa. In an gama to kuma sai dawowa gida. An da gida Annabi sallama yana canja hanya, wacce ya je to ba ta nan yake dawowa ba. An ci saboda a samu shaida ta abubuwa na hanya za su yi mutum shaida a gaban Allah. Wasu kuma suka ce a saboda gaggaisawa da mutane, in an gaisa da wannan ta can ɓangaren, to wannan hanyar kuma za a bi za a gaisa da wasu daban. Sai a da gida, sai kuma ya ƙoƙarin yin layya. Ita kuma wannan rana ba abin da Allah yake so irin zubar da jini, ba abin da Allah yake so a wannan rana irin layya. Layya tana da girma, layya tana da muhimmanci, layya tana da ƙima. An taɓa samu, duk da wasu malamai suna magana kan hadisin, amma in ka kula masu kan ba da su ba. Allah ce duk wanda yake da hali in bai layya ba kada ya zo masallaci na. Man waje da sa'a falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Annabi ya ce ai abu kuma kana da hali ka yi ba kyau. Sai dai kuma mutane sani, amma ba dole bace, ba dole bace. Kada ma mutum ya kallafa wa kansa in Allah bai baka hali ba kar ka yi, ko kuma in kana da wani abu da za ka yi wanda kake ganin in kai layyan nan kuɗaɗen nan wurin abincin gidanka ne ka ebe ka cinye ka kai layya da su. Ma'aikacin gwamnati ne ana ba shi salari 60,000, duk da ana tarjima akan 60,000 ɗin ma wai ba sai da ba minimum wage ake cewa 60,000. To shikenan yanzu ka ce 60,000 ɗin da za a bani sai in kwashe in je in layya da ita saboda an faɗi muhimmancin layya. To in ka sai kai layya da ita, to abincin gida kuma ba ya za a yi da shi? In ta mata ne dama kake da yawa ikhlasin ya tafi, ai dan kai yara su tafi wani gidan wani. To shikenan dan su kai kakka nemi wani abu a gurin Allah dan wa'annan yaran kai, amma lillahi wa rasuli kai shikenan kai. In dan su kai in suka cinye naman nan washe gari in kuma ba abinci to kuma za su ce da Allah ya haɗa mu, sun manta da wannan naman da suka ci.
To haka zancen yake. Amma inda hali gwargwadon iko a yi, Imam Abu Hanifa yana cewa ko riga ka ce guda biyu ka siyar da ɗaya kai layya. Allah ka yassare mana. Idan an yi layya gida uku ake kasa ko huɗu. Na ɗaya fakulu wata saddaku wata ku ci, a ci a gida sosai, a soya, sannan in an soya an ci kuma a tanada. Za a iya yin kilishi ko dambun nama da Allah ya halatta a yi. Da dai an ce kan wanda ya ajiye naman layya ya wuce kwana 3. An taba haka a zamanin Annabi, ya hana ce kan wanda ya sake ajiye naman layya kwana 3, daga baya kuma an halatta. To shikenan. Sannan kuma ana yin sadaka, sannan kuma ana yin hadiya. Ka ci, kai tanada, kai sadaka, kai hadiya, ka ba musulmi har kafirai ma. In kana da yan uwa, in kana da abokai da kuke kasuwanci a Sabon Gari, su masu Emmanuel, duka kula sai ka babba su, ka ce gashi na sallah ne. Allah ya mana muwafaka. Mata ne suke kwashewa su yadda a bayar, ciki lalle a shigar da shi cikin gida, ka a bayar, ka a bayar, a dinga bayarwa. La yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Aka yi ɗin nan da ake dan zuzzuba ɗin nan a faranti faranti. To yanzu musibar ta kai musiba, in ana yin wayannan sababbin unguwannin da ake layin ladhi sai ka ana yin layyan makwa, kowa ya ja nasa ya shiga gate ya kulle. Dama ku ta mun an yanda zai wuce ta ƙasa, shikenan idan ƙara sara za ka je, kuma ba lallai suna rarrabawa ba. To a dinga rabawa, a dinga da haka ake a raba. Allah ka yassare, Allah ka yi muwafaka, Allah ka sa mu dace. A nan a kusan da aka yi taɓa layya, Alaji na aka yanka sa, aka yanka rago, aka rabar da naman ya kusan karewa. Washe gari kuma sai da kuma yanka rago. Ina ganganin su uku ma aka nan. To in lokacin abu ya zo sai a yi shi, dama ce kuma ba faɗi ba. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya amfani mu da abin da aka yi. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tsaya haka. To ina ayyamu tashrik kuma sai a yi ta kabarbari duk bayan sallah, a liman ya bayar ma musu karɓa, liman ya bayar ma musu karɓa. Dan ko ba iya kasuwanni ba, ba iya masallaci ba, ko a kasuwanni an samu Abdullahi Ibn Umar yana shiga kasuwa, in ya ga an shiga da kasuwanci sai kwarma kabbara, sai mutane su kabbara da kabbararsa saboda girman waɗannan lokuta masu albarka. Masallaci sai a yalwata, a ko a yalwata kowa a bashi, a yalwata wa iyali, a ɗan fitar da su inda hali, ko gidan zu ko wani guri yadda dai zai zama ɗan samu sauƙaƙawa, ya zama an ɗan samu istiraha, zuciya ta ɗan sarara ta huta, kuma abu ne mai kyau. Ba a samu wannan ba ko kaka dai a ɗan motsa, a sunna ce mai kyau, in ya zama lita alamar yahudu anna fi dinina fusha, dan Yahudawa sun cewa mu a cikin addinin mu akwai yalwa, ba matsi ba ne kawai. In gidan wasan yara da shauransu da za a kai yara da hali sai a yi. To Allah ya mana muwafaqa, Allah ya amfane mu da abin da muka ji, Allah ka sa a yi lafiya, a sallah lafiya, a gama lafiya. Kowa Allah ya hore masa abin da zai hidima, kuma kowa Allah Ubangiji ya taimaka masa, Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Allah ka amfane mu da abin da muka ji, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Imanin da ya kaɗa ma da a ce wannan tadhiya Ibrahimiyya muna yin ta har ranmu, to da in muka girmama Allah muka mayar da shi yanda yake haka kadiri, to mu ma kuma zai mai da mu yanda muke. Da Annabi Ibrahim da ya gaskata, qala lahu rabbu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Allah ya ce shigo, ce na shiga duka, bai rage komai ba, duk na shiga da ni kaina da ƴaƴana da duk abin da na mallaka, ya Allah naka ne, ban ji arena ina da wani abu wanda mallaki na ba ne da ba naka ba. Yana shekara 120 ya roki Allah ya bashi da, kuma aka bashi. 120 ya hakura ma da haihuwa, aka bashi da, har yake gode wa Allah, alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaqa. Ya faɗa ƙarara 120 ya fara sabawa da ɗan, ya shiga ransa, yana ɗan shekara 6 yana jin daɗi da ɗan a gaban mahaifinsa. Allah ya ce je yanka, je yanka shi, kamar ganin ɗaya na biyu an ce a yanka shi. Ɗan ɗama wani ko kaza baya iya yankawa. Girman bala'in ya isa. Allah ya ce inna hadha la huwal bala'ul mubin. Ubangiji ya ce wannan bala'i ne mai girma, ɗanka na cikinka. Ya ce ya yadda, ya tafi da shi can, yana nan gurin Jarul Kabsh Amina, daga nan yana nan. Ya taho da shi, ya ka ɗan ne yake ba baban wasiya, tunda Allah ne ya ce ka yanka ni, ya abati fa almatu ba komai, satajiduni insha Allah min as-sabirin, ba komai, a yanka shi. Ya je ya ce shi wasiyar da yake ba baban, ya ɗaure shi sosai saboda kada ya yi fallatsi da jini ya ɓata shi, ladan ya ragu. Kuma ya ce in za a yanka shi ya wasa wukar sosai, Saboda ta yanka shi da wuri, kan rauni ya riski baba, kuma ya ce ya kifa kansa a ƙasa saboda kar sa haɗa ido ya dinga tausayansa. Haka yi ya ji ko ɗaure shi, ya juya kansa ya kalla ƙasa, ya jawo ƙayar rufe ido ya sharara. Allah ya ce da suka sallama, Allah ya ce ya yadda. Shi a zaton fa Annabi Ibrahim ɗan ya yanka, bai san an janye ɗan ba. Na dai na wa ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Sai aka janye ɗan, sai aka kara mu kawai buɗe ido ga shi rago yanka. Shine Allah ya ce salamun ala Ibrahim. Saboda taslimi tadhiya Ibrahimiyya. To idan mutane suka san Allah a haka, to shine ba za su ce yayi, shi kuma sai yayi. Amma idan ban san Allah haka ba, irin yanda ka ɗauki Allah, to haka yake a zuciyarka kuma inda zan ne a TV. Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka ba mu dacewa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka amintar da mu. In zuciyar ta gyaru, ai wani ba zai ɗauka yan wani ba, wani ba zai caka wani wuƙa ba, wani ba zai ji haushin wani ba, wani ba zai wani baƙin ciki ba, wani ba zai je wani kulumboto ba. Saboda me? Zuciyar ta zama a wanke, duk Allah take kallo. Amma ko wanda zuciya tana gargar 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 gar ba a gyara ta ba, shine rashin tasawuf. Idan babu tasawuf, to shine sai zuciya ta dinga aiwatar da abin da take so. Saboda ita ta dama zuciya ai kafira ce, ko zuciya kafira ce, kafira ce. Sai dai Allah ya taimaki mutum a kanta. Amma kafircin zuciya is adarru min iblis wa shaytan. Sharrin zuciya ba ya fi kowanne komai sharri. To shi ne ake buƙatar ɗora ta akan layi, ana gyara ta, ana gyara ta, ana gyara ta. In ta wasai ta zama ta Ubangiji subhanahu wata'ala, to shi kenan sai Allah ya taimake ka akan ta, ka fi ƙarfinta. Sai ya zama ba wani takalifi a kanka. Ko sallah inna halaka kabiratun illa lil khashi. Sai ka mutum ya ce bari an sallah in huta, bai hau layi ba. Duk ko ai takalifi ce mu a kanmu. Amma in har mutum ya hau layi, sallah ba ta zama takalifi a kansa ba, daɗi zai ringa ji, ba zai so ma idan da sallah ba. Ko damuwa ya shiga, da ya fara sallah sai ya ji nishaɗi, sai ya ji daɗi a ransa. Manzo sallaman abu ya dame shi, sallah yake tayarwa. Idza hazabu amrun badara ila salati, sai ce Bilal ka kira, arina ya Bilal. Da ya fara sallah ya manta, da ya fara sallah ya manta. Amma an sa wani malami shi ma yana faɗa, sai da ka fara karatun Qur'ani sai ga gingiri ya yi. Amma fa chatin da ka ɗauko ga wasu kawar gar za ka yi chatin din awa 2, amma ba za ka iya karatun Qur'anin awa 2. Allah ka kiyaye mu, Allah ka taimake mu. A gyara wannan kwanuka guda 10, a yi da gaske dan a samu alkhairai da albarka. To Allah ya mana wafaka. Sai mu tsaya haka. Gashi mun dan ja da yawa, duk da yau hutu, rana ita yau sallah. To in an yi sallah yau, rana ita yau, to ta sama kuma za mu dawo sai a ci gaba da karatu insha Allah ta'ala. Allah ya karɓa mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya mana muwafaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga ɗaya daga cikin manyan jarumanmu, Dakta Mrs. Lady, a ɗan gidan limamin Kurna, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita rakiya. Shi ma gashi muna tare da su, ga su Usman Malam Kabara, duk mutanen namu na Kurna. Dama shi Malam Muƙaddam gidansa ne, sarki himma. Ga shi Malam Muhammadu ma. To Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya amfane mu da abin da muke saurara. Za mu ɗan saurari 'yan kalimat ko da mintuna 1 ne ko 2, kuma da yi sai a yi mana addu'a.
Ƙaro martaba a gurin ta sai fulla.
Fadima bintu Rasul Zara Batula, ya mafakar kauni ki cece ni Jamila.
Tarin nasaba al'amin mai shabbaki, mai kamshin bakin da ya wuce kundukuki, mai kallon baya tamkar gaba mai tsarki, Imamul Anbiya Rasul ubansu Batula.
Fadima bintu Rasul Zara Batula, ya mafakar kauni ki cece ni Jamila.
Alhamdulillah cikin Yan adinani ina roƙon jalla rabbi cire rauni da dukkan kuskuren da na yi, Allah ya ni.
Salamu.
Mustapha T Faris nake mai san
Fadima bintu Rasul Zahra Batula, ya mafakar kauni kice ni Jamila.
Haka abin da kawai shi ne mu yi ƙoƙari abin da muka ji daga bakin malam, dan Allah mai ƙoƙari mu kamanta wannan al'amari, ba ma na yau ba kaɗai, duk abin da malam yake faɗa, domin samun irinsu a wannan lokaci wato babban alkhairi,
Allah jikan ummina
Fadima bintu
kuma ba za a san haka ba sai ba sa lokacin da suke tafiya ne, ba sa gari, ko kuma a wurin ya tafi aljanna, to za a san cewa babban asara a kai.
Ya salam.
To da haka tun suna da rai a yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu ribaci karatukan da Allah ta'ala ya ba su. Saboda haka a ba ‘yan uwa shawara dan Allah dan annabi cewa dukkanin wanda ne ya zama banza da ake a irin wannan lokacin bayan magariba zuwa isha.
Yau dai rana ɗaya.
Lokaci ne mai albarka tsakanin magariba da isha. To ai ƙoƙari a gabatar da lokacin kan wani abu ta alkhairi, musamman neman ilimi, kuma musamman littafin da ake wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So da haka faɗa dukkanin 'yan uwa cewa
A dawowar hutun nan kamata a ce makarantar ta ninninka haka, duk yan uwa da suke kusa a sanar musu cewa da Allah a dinga halartar wannan karatu. Annabi sallallahu yana cewa Allah ya shirya da mutum ta dalilin tafiyar suna Ali
shi ya fi.
daga abaka jajaye ni'imomi, wato jajayen ruwa. Kuma kai sanadin zuwa mutum ɗaya makaranta irin wannan, wato alkhairin da zaka samu Allah ne kaɗai ya sani. Wataƙila wata buƙatar ka da kake nema, dalilin wannan Allah zai biya maka wannan buƙatar. To saboda haka nake ba da shawara mu dage neman ilimi, kuma dama ilimi ana yin sa ne min al-mahdi ila al, kuma dole ne, dole ne, kamar yadda zuwa cikin hadisi: man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Wa mafhumul mukhalafa, wanda Allah baya nufinsa da alkhairi, to Allah ba zai dora shi a hanyar neman ilimi na addini ba. Sai mutum ya ta karan kan ba a hanyoyi kawai a titina. To amma ku da Allah subhanahu wataala ya muku alkhairi, ya haska muku musamman wannan lokaci ko musamman a gaban wannan shi, to da Allah ku riƙe abin da ƙarfi, a riƙe abin da kyau, kuma a yi ƙoƙari a jawo ƴan uwa domin ɗora su da kan hanyar alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ai a fara.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kara malam lafiya, Dakta Allah ya saka da alheri. Bisa wannan jawo hankali da aka yi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu albarka annabi. Wannan kwanuka da suka rage mu, Allah ya sa mu cikin masu ribatar su, albarka annabi da alqur'ani. Malamin Allah ya kara masa lafiya, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya shige masa gaba, Allah ya raya gidansa, wanda yake hidindimu haka Allah ya karfafe su. Albarka annabi, mahaifan nasa Allah ya kara musu lafiya, Allah ya biya bukatunsu baki ɗaya. Dakta Allah ya mai da shi gida lafiya, albarka annabi, salati 10 ga annabi.
Ƙarshen zance annabi nurin sati, kakura kanka annabi bakar sani.
اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والإسلام والسنة توفنا وأنت راض عما يغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين بسر الفاتحة.
Ƙara salati kuma fakar ‘yantattu, gumba ƙurashi shi ke raya matattu. Gatan insu da jinnu mai daɗin karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Barka da zuwa shugaban kowa mai girma.
اهدنا الصراط المستقيم.
Barka da zuwa mai sharafukan al'umma.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ƙaunar ka ce kaɗai walla babu nadama. Ranar da ka sauka kai komai ya
Minti ko rabi. Wannan wani ke tambayar abin da ake ce masa watanda, haɗaka da ake ta kuɗi a sai dabba.
Ƙarshen
To a ka'ida, ko da ke dama ita watanda daban dai ai da layya, tunda watanda ana saura gobe sallah ake ko wannan dama daban take.
Iska muke shaƙa babiya dan Imamu. A gare Yayi mana
Amma dai haɗa kuɗi a sai dabba, Imam Malik bai ba da wannan fatawa ba, bai gamsu da haka ba.
a jikinmu domin nurin
Saboda idan ni da kai, idan ni ban da kuɗin da zan iya sayan dabba sai na haɗa da kai, Ta sarai da kanmu gaba ɗaya. Amma dai ni na yi wata yan mulahaza saboda kamar yana cikin wasu nawazir, zan iya sa su a nawazir. Na yi wani ilimi a lokacin da na ci wani rago na layya da shi. Ina sama sai na rabar da shi, ce a kai kaza, a kai kaza, a kai kaza. Allah ya sa ba a gama kaiwa ba, ina saukowa sai na ga sauran ƙashin tsakiya. Shi rago ya ƙare. A to kenan rago ɗaya ba zai iya yin wa'incan abubuwan da aka ce in yi ba yanzu. Kulu wa tasaddaqu wa dakhiru. Sai na tafi tunani, ina ta bincike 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 bincike. A ƙarshe dai sai na ce to ni dai bara in yi fatawa da kallon wannan abin yana cikin nawazi, saboda a da rago ba komai ba ne. An fahimta? Daga magana Abu Hanifa da yake cewa ka sai da rigar ka guda ɗaya ka sai rago. In dai ba riga irin ta Usman Dadi ba yanzu riga ce za ta sai rago.
Na'am.
Eh, ya mukaddam.
Allah gafarta.
Kuma ma'aikin Allah sallama ya faɗi wata kalma, ya ce idan ɗayan ku zai aure, aulim aka yi ga Jabir ko walau bishati, ya ce aka ce kayi walima ko akuya ce kawai ka yanka.
Na'am.
An fahimta? To akuya kawai a wancan lokacin. To yanzu ba kamar yanzu ka ce ko fiya wata ne a raba, shine matsayin walau bishatin din, ba wani abu bace, ko akuya ce kawai ka yanka. To yanzu ko ƙarshen walima ai a ce an yanka rago, ta gama cinyewa. Kuma a cikin tawazu'un manzo Allah sallama yana amsa gayyata, ko gayyatar sa aka yi aka ce an dafa kai da kafa, aka ce muna gayyatar ka ya Rasulullah, mun dan yi romo, an dafa kai da kafa, wallahi zuwa zai saboda tawaru irin nasa. Bi ma'ana kai da kafa din ba wani abu ba ne. Amma fa yanzu an juya, yanzu rago ya zama jidali, ragon 100,000 ma yanzu ba rago ba ne. To amma idan ba ku fi ku biyar ba ko bakwai, kuka haɗa 100,000 100 kuka sai naman sa, to zai yalwata a cikin gida a ɗanyi abin da za a yi da shi. Za a ɗan tattaɓa dai a ɗanyi abin da za a yi a cikin wannan yar haɗaka. Idan haka a cikin malaman Shafi'iyya, Malikiya, akwai ina ta Ibn Arafa ne dan magana ta zo min yanzu, amma zan duba. A cikin su akwai wanda ya halatta cewa za a iya yi, ba wa iya a hadaya ba ne, har a alayya za a yi. Da haka ni fahimta ta ce, ni haka na faɗa a huɗu ba na ce fahimta ta ni Abubakar ɗan Umma, ina ganin duba da wannan yanayin da kuma wa'annan al'amura da suke girmawa, to ya halatta gaskiya mutane za su iya haɗaka su samu sa su yanka don ya ba su natijar abin da suke so su samu. Allah ya mana mafaka. Ai akwa wannan dai ba kamar fahimta ta ce, amma dai ga Dakta yana zaune. Eh, saboda kamar yana cikin nawazil wasu abubuwa ne suke zuwa wanda a da babu wannan rayuwar a da babu ita, bata kwaɓe ta lalace ta yi muni irin yadda rayuwar ta zama a yanzu ba. Kamar masu magana 'yan tabayi ne, yanzu a ce musu ba 'yan tabawa, amma ɗauko mutum ɗaya ka 'yanta shi daga duhun jahilci, ka 'yanta bawa. Ka zo unguwa ka sami yaron da baya zuwa makaranta, ka ɗauko shi ka sa shi a makaranta, ka ɗauki nauyin ciyarwarsa da shayarwarsa da to ai dama kai ake jira, wai dabara ne muku gashi nan. Kawo ina ka tsaya shigo. Rabbana atina fid dunya hasanatan. An je ƙarshe ko ita ce za a ci ka 'yanta bawa. Ina ku a zo da shi ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.